إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu an, wanda ke nan Sakkwato birnin Shehu, yau maricin Litinin 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1440, wanda ya zo daidai da sha nawa kenan? 13 ga watan Mayu na shekara ta 2019. Jiya lokaci ya ƙure mana, muna kan aya ta 17 a cikin Suratul Ankabut. Alaramma zai sake dawa daga aya ta 16 domin mu haɗa hancin ayoyin baki ɗaya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Fanka ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا، لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Wa Ibrahim, ainan ka tsaya jiya ko? Wa Ibrahim idh qala liqaumihi i'budu Allah wattaqu. Manzo Allah ka ambata musu labarin Annabi Ibrahim. Idh qala liqaumihi, lokacin da ya ce mutanensa u'budu Allah wattaqu, ku bauta ma Allah ku ji tsoron sa. Wannan shine saƙon Annabi Ibrahim kuma shine saƙon sauran manzanni. I'budu Allah wattaqu, ku bauta ma Allah, ku kadaita shi da bauta, kuma ku ji tsoron sa, ku yi saunar keta dokokinsa. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shi fi alkhairi gare ku idan har kun kasance masu ilimi. Ashe masu ilimi kadai ke gane bautar Allah ita ce jigo rayuwa. To da yake suna bauta ma gumaka ne waɗanda suka ƙeƙƙera su da kansu, sai ce musu inna ma ta'buduna min dunillahi awthana, ku dai kuna bauta ma gumaka ne, wa takhluquna ifka, kuna ƙera ƙirin ƙarya, kuna cewa abin bauta ne. Innal ladhina ta'buduna min dunillah, to waɗanda kuke bauta koma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqa, ba su iya baku arziki, ba su iya baku ci, ba su iya baku sha, ba su iya baku lafiya, ba su iya ɗauke muku ciwo, ba su iya kure muku damuwa, ba su iya biyan buƙatar ku. Domin arrizq shine duk abin da wato ne ɗan adam yake gadara da shi, ba kuɗi kaɗai ne rizqu ba. Ba ka gane menene arziki sai lokacin da aka ce ka faɗi rashin lafiya, ana neman kuɗin katin asibiti, ana neman na ganin likita, ana neman na allura, ana neman na gwajin jini, ana neman na ɗaukar hoto, ana neman kuɗin gado, ana neman wannan, ana neman wancan. Sai kaga duk abin da kake da shi ka zuba kana nema daga wasu. Me kake nema? Lafiya. Ashe lafiya ita ma arziki ce. Kwanciyar hankali arziki ne. Ba ka gane wannan sai ka tafi garuruwan da ake cikin tashin hankali da yamutsi. Yanzu nan yankin Sabon Birni, jihar Sokoto, jiya da na ga an ɗauki hotunan wasu da jakunansu da amalanke, jakuna suna jan amalanke. Kaga dattijo abin da ke cikin amalanken ɗan buhu ne na dawa da wani ɗan gwallo na gero Da wani ƙunshi an sa zanin mace an ɗaure, da wata ‘yar jarka, ƙila ruwa ne ke ciki ko nono. Iyakar abin da ya mallaka kenan, amma ya kwaso da ɗan wundi, tabarma, duk iya abin da ya mallaka kenan, ya taso ya baro garin da yake zaune saboda tashin hankali. Wasu ƙauyuka da ‘yan ta'adda suka hana masu zaman lafiya. To ashe zaman lafiya shi kansa arziki ne, natsuwa arziki ce. Ba ka gane wannan sai kana da maƙauci wanda kullum cikin rikici yake da matarsa, kullum cikin tashin hankali suke. Sai ka ga kai shi yana da tarin arziki, yana kawo kayan cefane, watakila 3,000 yake kashewa kullum a cefanen gidansa, watakila ma 5,000 ko 7,000 ko 10,000. Amma kai da ɗan 500, 600, 700 ɗinka, sai ka ɗan so ta makka zogale, ka ɗan so kuli, ka ɗan haɗo da ‘yar kankana ta ₦50, sai ka ga hankalinka kwanci kai da matarka. Ashe kwanciyar hankali shi ma arziki ne. So da yawa abubuwan da ba mu ɗauke su arziki ba su ne arzikin. Za ka yi an ce masu arziki sai ga ana faɗin masu kuɗi, wallahi da yawan masu kuɗi ba su da arziki. Da yawan talakawa sun fi wasu masu kuɗin arziki. Saboda haka yana da kyau mu fahimci abin da ake nufi da arziki. Allah ta'ala da ce fabtagu inda Allah rizqa, ku nemi arziki a wurin Ubangiji. Duk abin da ɗan adam yake buƙata arziki ne. Duk abin da in ka rasa shi zaka iya sa kuɗi wajen neman sa, to arziki ne. Yakan iya kasance ya mafi kuɗin. Wa abudu, ku bauta ma Allah, washkuru lah, ku gode ma Allah, saboda babu wanda baya cikin ni'ima ta Ubangiji. Duk halin da kake ciki akwai wata ni'imar Allah tare da kai. Domin akwai wanda ya shiga halin da kake ciki da ɗoriya da ƙari a kai. Kaga kenan ashe kowa ya kamata ya gode ma Allah. Ƙira jikinka ita kaɗai, wani yana neman a yi masa ƙira irin ta. Lafiyar da kake da ita, ji da gani, wanda cijo ya kasa fitsari aka kai shi asibiti, Allah ya taimaka aka yi amfani da katata suke ce mata ko, aka jaye fitsarin, sannan aka zo aka ɗau hoto, aka yi magani. To da kawo receipt ɗin ya ga kuɗin sai ya fashe da kuka. Shi likita ya yi tsammanin kuɗin biya ne ba ya da su, sai ce baba ba komai, za mu baka discount. Sai ce wallahi ne ba wannan nake yi ma kuka ba. Yace shekara ta sama da 60 Allah na bani wannan lafiya, ban taɓa lura da ina da lafiya a mafi tsara ta ba sai yau da na samu taɓuwa. Inda a ce duk fitsari yau zan jaye shi an bani irin wannan receipt, nawa zan kashe cikin wannan shekaru 60? Kaga shi akwai ni'imomi da yawa na Ubangiji tattare da mu waɗanda ba mu appreciating din su. Shi yasa Allah mai haƙuri ne gare mu, kuma shi yasa ya ce mu ba mu da godiya. Innal insana lakafur, dan adam butulu ne, bai cika lura da ni'imomin Allah gare shi sai fa in sun kubuce masa. To haka washkuru la, ku yi godiya ga Allah. Kuma duk inda kuke ba sai kun nemo arziki ma zai neme ku. Wannan ba yana nufin mu kwanta kada mu nemi arziki ba, amma dai yana nufin ba mu iya samu arzikin da ba namu ba. Abinda Allah ya rubuta maka zaka same shi, labudda sai ka same shi. Zakaran da Allah ya nufe shi da cara ne, ana muzuru ana shahu sai yayi. So in kana da rabo, in sama yake Allah zai sauko da shi ƙasa, ko kuma kai ya ɗauke kai kai ka sama. Shi yasa kuka ji Bahaushe na cewa in kura na da rabo ga takobi, sai a sai da takobin a so akuya sai ta cinye. Wato arzikinka duk yadda za a yi neman ka yake yi, yadda ka san ajalinka yana neman ka, haka arzikinka yake neman ka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane ɗan adam ba zai mutu ba, lan tastawfiya nafsun hatta lan tamuta nafsun hatta tastawfiya rizqaha wa ajalaha. Yace Jibril ya sanar da ni, ya hura min bayani cikin kirjina cewa ba wani mai rai da zai mutu sai ya cinye dukkan arzikin da Allah ya rubuta masa.
Kaga ashe ma asabaka lam yakul liyukhti'ak wa ma akhtaka lam yakul liyusibak. Tsuntsun da kaje kamu ya fira damun ba rabonka ba ne. Wanda ka dafe ko kana bacci sai ya zo bisa ƙirjinka ya hau, sai ka dafe shi. Zaka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata nema, ku daina yaki halal yaki haram, ku yi ƙoƙarin tsarkake abin da kuke ci, ku nemi abu ta hanya mai kyau, ko ta kowace hanya kuka nema, iya abin da Allah ya rubuta muku shi za ku samu. Ilaihi turja'un, zuwa ga Allah kuke komawa. Sannan Allah ya ce
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
أولم يروا
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Wa in tukazzibu, to idan kuka ƙaryata annabawa, kuka ƙaryata malamai masu wa'azi, kuka yi biris da abin da suke faɗa, to ba gare ku aka fara ba. Faqad kazzaba umamun min qablikum, wasu al'ummomi ma sun ƙaryata gabanin ku, kuma Allah ya yi yadda ya ga dama da su, wasu ya halaka su, wasu ya haƙura ya ƙyale su. Amma kuma akwai ranar da ake komawa ga Allah. Wa ma ala rasuli illa al-balaghul mubin. Ba abin da Allah ya dora akan manzo illai al-balaghul mubin, isar da sako wanda an bayyana. Haka abin da yake buƙata gare ka kai malami, ka isar da sako, ka tsaye da hujja ta hanyar ba da bayani gamsashe, da tsayar da hujjoji, liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana, don masu gane gaskiya su gane ƙarara, masu kangara su yi ta alhalin sun sani. La'alla ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Kada yanzu mutane suna da hujja da su ce ma Allah tun daga manzanni ya aiko, kuma ga malamai magadan annabawa sun yi bayani. Haka abin da a haƙƙin malami shine yayi ƙoƙari ya bayyana mutane gaskiya ta hanya wadda suke iya gane da irin yaren da suke fahimta. Shi yasa Allah ta'ala ce ba mu aiko wani manzo ba face da yaren garinsu, yaren mutanensa. Da haka kowane malami da yaren al'ummarsa, ma'ana da irin uslubin maganarsu, da irin salon bayaninsu, da irin sakafarsu da wayewarsu, da irin al'adunsu da tunaninsu, ya isar da saƙon Allah yadda za su gane. Shine albalagul mubin, isarwa wadda aka fili. Amma in don jin baki ɗaya ka fassara, ba lalle ne ka isar da saƙo ba. In don zagi da cin mutunci, ba lalle ne ka isar da saƙo ba. In don kawai izgili da janci da suka, ba lalle ka isar da saƙo ba. Amma ka bi hanya kyakkyawa ta ganin cewa mutane sun gane gaskiya. Sannan Allah ce awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa, shi mutane ba su gani yadda Allah yake fara halitta, summa yu'iduhu, sannan ya sake mai da ita. Ko dai Allah ta'ala na maganar halitta da ya mana nan duniya zai sake mai da mu alkiyama, amma cewa awalam yarau ya fi ƙarfafa a nan duniyar ake nufi. Kamar yanzu ga rani zaka ƙasa ta bushe, wani wurin ma ta tsatsage ta tarɗe, za ga ciyawa ta lalace ta yankwane.
Amma da Allah ya saukar da ruwan sama, fa idza anzalna alaiha alma ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Idan damuna ta sauka, sai ka ƙasa ta kwanta, ta yi liyaliya, shuka ta fito, tsire ya bayyana, ka ganta gwanin ban sha'awa. Manoma suna farin ciki, suna jin daɗi, abinci ya kusa samuwa. Allah ce inna zalika ala Allah yasir. Wani abu ne mai sauƙi ga Allah wanda ya yi halitta babu wani sanadari, sake ta da halittar bayan halaka ta ne mishi wuya? Ba zai mishi wuya ba. Qul siru fil ardi, ka ce ma mutane su yi ku yi tafiya cikin ƙasa, ku yi tafiya da tunaninku ga abubuwan da ke faruwa a duniya, ku yi tafiya da ƙafafuwanku, ku je garuruwa daban-daban. Fanzuru kaifa ba da al-khalq, ku diba ko za ku gano ya Allah ya fara halitta. Kamar Ubangiji yana sa mu yi bincike wanda zai gano tarihin to kuma da adam yana na yana yi. Akwai abin da kira hafriyat, tone-tone, wanda ta hanyar tone-tone ake gano abin da ya shekara 20,000 da wucewa, shekara 17,000, shekara 9,000, fiye da haka. Ta hanyar nazariyat a bincike ma ana gano abin da ya faru shekara miliyan 4 da suka wuce. Akwai duniya lokaci, ba lallai akwai Annabi Adam ba, amma akwai duniyar dubban shekaru. Amma ta hanyar nazari da bincike sai a gano lokaci kaza da ya shuɗe ga irin yadda ƙasa take, ga irin yadda duwatsu suke, ga yadda tsirrai suke, ga yadda wannan yake, ga yadda wancan yake. Domin sai da Allah ya yi duniya sannan ya mutane. Kuma Allah kaɗai ya san shekarun duniya miliyan nawa kafin ya yi mutane. Sai Allah ya ce to ku yi duba da bincike ku gano kaifa ba da al-khalq, ya Allah ya fara halitta. Summa Allah yunshi'u an-nash'ata al-akhirah. Sannan Allah shine mai tayar da mutane tashi na ƙarshe. Don haka bincikenku na yawon duniya yana iya sanar da ku wasu abubuwa da ke nuna za a yi tashin kiyama. Shi yasa malamai ke ta tafiya mabuɗin ilimi. Babu jahili kamar wanda a kifin rijiya. Wani yana cikin ƙwaryar garinsu bai taɓa fita ba, ko a jihar su bai je lokal government bakwai ba. Ka haɗa wannan da wanda ya yawata kudu da arewacin ƙasa, ya ga al'adu iri-iri, ya ga ɗabi'u iri-iri, ya ga yanayi da waiza iri-iri, ya ga tituna da gine-gine iri-iri, ya ji yaruka iri-iri, ya zauna da mutane daban-daban. Kaga ba za ka haɗa su ba. Shi yasa Allah ta'ala ce inna ardi wasi'a, ƙasata tana da faɗi, fa iya ya fa'budu, ni kaɗai ku bauta ne. Ma'ana idan bautar Allah ba ta yiwa a wani guri a takure, to ku faɗaɗa, ku yaɗu, ku je ko ina cikin ƙasa, saboda ƙasar gaba ɗaya asalinta ta kowa da kowa ce. Kamar da Allah ta'ala ce wal arda wada'aha lil anam, ƙasa gaba ɗayanta Allah ya halitta ta, ya ajiye ta lil anam don talikai. Su waye al anam? Su ne mutane da aljannu. Don haka da ƙasar da abin da ke fita cikinta na siminti, na fetur, na tagulla, na zinari, na azurfa, da abubuwan da Allah yake ƙerarwa a cikinta na itatuwa, na bishiyoyi, da dabbobi, da tsuntsaye, da ruwa, da abin da ke cikin ruwa, da yanayi, da sarari, da sanyi, da zafi, da komai lil anam. Saboda mu Allah ya su, don mu ne. Da haka waɗannan iyakoki da Turawa suka sa tsakanin Najeriya da Nijar, da Kamaru da Chadi, tsakanin ƙasashe, yadda baka da daman ka tashi daga nan ka je nan sai an yi wasu ijra'at, sai an bi wasu due process, sai ka nemi fasfo. Wurin neman fasfo sai an nemi anguwarku, sai an nemi mai anguwa, an nemi hakimin gari, babban malami shi ya koya sa hannu ga takarda, an zo an tantance makarantar da kai, an baka fasfo. In ka zo da fasfo sai ka je embassy neman visa, In an maka biza sai ka biya wasu harajai. Duk waɗannan abubuwan 'yan adam ne da kansu suka takura ma kansu. Amma al'asul wal arda wada'aha lil anam, ta kowa da kowa ce. Kuma inda za a buɗe waɗannan geographical variations da aka sa, to duniya za ta ni'imtu. Kamar yadda al-Imam Sha'rawi rahimahullah yake cewa nahnu nashku min ardin bila rijal wa min rijalin bila ard. Yake babbar damuwar duniya a yau, ga ƙasa ba jama'a, ga jama'a ba su da ƙasa kansu. Yanzu shekara 60 da nawa ana yaƙi a Falasɗin nawa kwato wani ɗan yanki da munan local government guda na iya ba da kyauta irinsa. Amma dai nasu dai suna so sai an ba su ba ka. Sannan akwai inda cunkoso ya yi yawa kamar Bangladesh. Al'umma ta yi yawa, ƙasa ta takura. Akwai inda dazuzzuka ga sunan ba iyaka, ko noma su ba iya yi, bale maganan gini su. To kaga inda za mu cire waɗannan iyakokin da muka saba kanmu, mu mai da duk duniya ta 'yan adam ce gaba ɗaya, da abin zai sauƙi. To amma halin ɗan adam ke hanawa. Saboda me? Saboda ɗan adam mugu ne. Kowa yana samun aminci ne da wanda ya sani. Yanzu ko wata ƙasa ka je da ka ga baƙar fata sai ka ji ka danna su. To in ka lura cewa ɗan Najeriya ne, sai ka ji ka ƙara kwanciyar hankali. Ko da ɗan Abeokuta ne, kana ɗan Kano ko Jigawa. To amma inda za ka samu ɗan jihar Kebbi, alhalin kai ɗan Niger ne, sai ka ga kamar uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. To amma duk da haka a yau ba a zama da mutane sai an tantance su. Don haka ga ashe ƙasashe dole ne su riƙa ɗaukar izina, su riƙa ɗaukar wato ainihin precautions, hanyoyi na kariya kada wasu bare 'yan ta'adda su zo su bi su ɓarna. Kamar yadda ko cikin ƙasa akwai 'yan ta'adda, amma ɗan ta'adda na cikin gida yana da sauƙin lamari, don ana iya gano uwarsa, ana iya gano ubansa ko? Duk wanda kaga jami'an tsaro sun kasa iyawa da shi, ganin dama ce. Amma in ka tattara jami'an tsaro da na farin kaya da na kaki, to ba wani wanda ke gagara su. Shi yasa suke cewa ba gagararre sai bararre. Ba gagara suke da ƙyale su ne ake, ganin dama ce. Allah ta'ala ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Hakika Allah mai ikon yi ne akan komai, ba abin da ke gagara Allah. Saboda haka in ka yawo ta duniya zaka ga abubuwa iri-iri da za su inganta maka rayuwa. Ku karanta littafin Abubakar Imam, Tafiya Mabuɗin Ilmi. Littafi ne mai daɗin karatu wanda ke nuna duk wata tafiya da kai akwai darussa a cikinta. Ya kwaikwayi wasu magabata ne irin su Ibn Battuta, wanda ya wace duniya rahala har Kano ya taho, babu inda bai zagaya ba, ya je China, ya je India, ya bare ƙasashen Larabawa, ya je wajejen Rasha, yanki yanki. To duk abin da ya gani sai ya rubuta. Na yi wata tafiya 'yan shekarun baya zuwa garin kakana Masina. Na yi rubutu a kai, in kai googling rihlati ila Masina, na rubuta da Larabci, za ka karanta, za ka ga sha'awa ko za ka yi ta dariya. Saboda duk abin da na gani ni ma da ban sha'awa ko ban dariya ko ta'ajjubi sai da na rubuta. Kai duk da yanayin tafiyar da irin motocin da na hau masu sakin tusa ɗin nan a hanya wanda hayaki sai su turbuke ka, duk sai da na wasafta komai a ciki. To ar-rihlat, akwai littafin ar-rihlat. Al-imam Muhammad al-Amin Shinqiti yana da ar-rihla, tafiyar da yayi daga Shinqit Mauritania, ya gangaro ya biyo ya shigo ta Niger, ta Libya, ta Niger, ya shigo nan Najeriya, ya zo Kano, ya wuce ya taka ya je Chad, ya je Sudan, ya taka ya je Saudiya. Shi ma duk ya rubuta fawaid na rihla ne. To duk wannan ƙarƙashin kul siru fil ardi, Allah yake ai yawo, zaka in kai yawo zaka karu da ilimi, wannan ilimin kuma yana da kyau ka karar da wasu. So kutubur rihlat suna da daɗi. Yu'azzibu man yasha wa yarhamu man yasha. Allah yana azabta wanda ya so kuma yana rahama ga wanda ya so. Don haka duk wanda ka gani cikin ni'ima rahama ce ta Allah, duk wanda ka gani cikin wahala azaba ce ta Allah.
Amma azabar tana iya zama uquba akan laifinsa, tana iya zama jarrabawa don ɗaukaka darajarsa. Wa ilaihi tuqlabun, kuma zuwa ga Allah ake jirkitar da ku daga nan duniya, dole ku koma ga Allah. Kuma antum bi mu'jizina fil ard, ku ba masu gagarar Allah ne a nan ƙasa ba, wala fis sama, in ma kuna iya takawa sama kun ba ku gagarar Allah. Zaka yadda Allah yake iko da kai kana nan bisa doron ƙasa, haka yake da iko da kai lokacin da ka hau jirgin sama. Ga halayyar ɗan adam ma, lokacin da jirgi ya kira da kai kafin dibara ta kubce maka ko? Kamar yadda marigayi sarkin musulmi Abubakar, Allah ya ji kansa, ya ce bayan da jirgi ya tashi sama, ya ce Amadu, ya ce sarauta ta koma ga mai ita, iko ya koma ga mai shi. To ina iko an cire kafafunka, kuma yana iya faruwa. Zaka wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama, a nan ƙasa ba ku gagara Allah, to balai sama inda ba ku ba da kafafu. Zaka in ka hau kumbo ko ka hau jirgin sama, duk inda ka je cikin sarari baka gagare Allah ba, sai yadda Allah ya so da kai. Kuma ran da Allah ya so karɓi rayuwarka baya buƙatar wani dalili. Kwatsam Allah yana iya cire. An shayi ko ba shayi ba? Yadda nake magana nan, an samu mutum na tsakiyar magana kawai ya ɗauke wuta, yana tuka mota ya ɗauke wuta, yana iyo cikin ruwa Azra'ilu ya damƙe shi. Haka Yahudawa suka kira shi Azra'ilu, ba mu sani ba ko haka ne sunansa. Allah malakul maut ya kira shi, mala'ikan mutuwa ya sharɓe ka duk inda kake. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. A wata yar ma Allah tabaraka ta'ala cewa yayi yudrikkum aina ma kuntum aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk boyen duniya in kayi baka ya ɓoye mutuwa, in lokaci ya zaka mutu. Wa ma lakum min dunillahi min wali, ba ku da wani mai jibici banda Allah. Don haka ikon ku kada ya ruɗe ku, mulkin ku kada ya ruɗe ku, ƙarfin jikin ku kada ya ruɗe ku. Ba abin da ke kuɓutar da kai daga azabar Allah. Sannan ba haka da wani majibinci na haƙiƙa ne wanda ke jibintar lamuran ka in ba Allah ba. Wala nasir, ba ku da mataimaki in ba shi ba. Don haka duk matsalar da ta same ka, nema taimakon ta wurin Allah. In ka nema wurin wani, ka nema daga banza wanda bai iya maka komai. Ka tona ma kanka asiri, watakila ka ba shi damar yadda zai cuce ka. Wallazina kafaru bi ayatillah.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي، أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
Wallazina kafaru bi ayatillah, waɗanda suka yi kafirci da ayoyin Allah. Har yau fa maganar ta Annabi Ibrahim ce, duk cikin wa'azin da yake masu ne da gargaɗi. Wallazina kafaru bi ayati llahi wa liqa'ihi ulaika ya'isu min rahmati. Afwan, to wannan ta'liqi ne daga wurin Ubangiji. Allah ya ce waɗanda suka kafirce mu ayoyin Allah, suka kiyarda da za su haɗu da Allah, ulaika ya'isu min rahmati, waɗannan sun yanke ƙauna daga rahmata. Wa ulaika lahum alim, kuma waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi. Kun ga kenan bayan da Annabi Ibrahim ya ƙare nasa wa'azi, ya ce ubudullaha wattaquhu dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun innama ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifka innal ladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un wa in tukazzibu faqad kazzaba umamun min qablikum wama 'ala ar-rasul illa al-balaghul mubin. Da'awa da wa'azin Annabi Ibrahim ya kare, sai Allah ya ce awalam yarau kayfa yubdi'u Allahu al-khalqa wal siru fil ardi yu'adhibu man yasha'u wama antum bimu'jizina fil ardi wal ladina kafaru bi ayati Allah. Duk waɗannan ayoyi ta'aliki ne da sharhi daga Ubangiji madaukakin sarki bayan bayanin kiran da Ibrahim ya yi mutanensa. To wace amsa mutanen Annabi Ibrahim suka bashi bayan da Allah ya shigo da wannan wa'azi da ya mana? Fama kana jawaba qaumi.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه، إلا أن قالوا أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
وقال
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Fama kana jawaba qaumi. Allah ce duk dai wa'azin nan da ya mai daɗi, ba wata amsa da mutanen suka bashi illa an qalu qtuluhu aw harriquhu. Sai dai suka yi kuwa suka ce kai jama'a ku taru a kashe shi, aw harriquhu, ko ma ku ƙone shi da wuta. Wato shi mugu kullum mugun yadda dabara yake ƙara. Uqtuluhu yana nufin a kashe shi kisa wanda aka samu. Harriqu a tara itatuwa a haka wuta tana balbali a jefa shi. Wanne fi ƙarfin azabtarwa? Azaba da wuta. Sai sa Allah ya haramta azaba da ita. Babu wani bala'i da 'yan adam za su yi a duniya Allah ya ce a musu hukunci da wuta, babu shi. Domin da ana yi, to wanda ya kowa kamata wannan shine mutane masu aikin mutanen Lut. Allah ya taimake mu da Hausa wannan alfasha ko suna ba ta da suna wanda ya nuna tarihin ƙasa Hausa ba a santa ba, babu ta. Zaka dole sai dai mu yi aro ga Larabawa. Su ma Larabawan sun tafka kuskure, domin fi'ilu qaumi Lutin ne ko amalu qaumi Lutin ne ko, amma sai aka kira shi liwaq. Asalin liwaq ga harshen Larabci kalankuwa da Sakkwatanci kenan. Idan ba ku san kalankuwa ba, da muna da ginin laka, idan damana ta zo sai ta yi ta saukar ruwa, su yi ta wanke laka, su yi ta wanke ta, ko da shekara za ta zagayo ta yi rauni, gini ya yi, to nan ne sai a sake kwaɓa laka, sai a yi kalankuwa, a sake bita, a yi sabon zubi. To shine liwaq ga Larabci. To amma kaga Lut min latsa ya lutu ne, kamar ko yana wannan ko kuma a ce yana dama labule, abin nan labu wanda ake yi da gyada, shi ne latsa, ko ya lutu haudahu, yana gyaran tafkinsa. To amma jingina wannan alfasha zuwa ga Annabi Lut kuskure ne. Kamata a jingina shi ga qaumu Lut, ba zuwa ga Lut. Shi yasa Sha'rawi rahimahullah ya ce wata rana a aji yana matashi ya yi tambaya, ya ce malam, wai don me da Laraba suka jingina luwatsi ga Annabi Lutu? Sai ce a ai da mutanen Lutu aka jingina shi. Ya ce a'a, an ce liwa. Sai ce to ya za mu ce? Ya ce mu ce mishi ƙaumata, mu ɗebi ƙafun da wawun da mimun cikin ƙaumu, sai mu ɗauki ƙa'un cikin Lut, sai zan ƙaumu Lutin. Maimakon liwa sai ce ƙaumata. Malai girgiza kai ya ce lalle kana da basira, kana da tunani. To inda yana da wani suna da Hausa da sai mu faɗa, amma babu. Shi yasa wani bature da ya taɓa wani ganganci ya ce wai tarihin ƙasar Hausa wai luwaɗi shahararre ne, sananne ne. Me hujjarsa? Wai karin magana da ake cewa wai aiki babu kama hannun yaro. Sai wani farfesa na sai ce masa to me sunan wannan aikin da Hausa? Abu hitan da zai kafa. Sai ya kwata kyau. Babu amsa. To abin da duk da suna bai da karanta an san shi babu. To duk da su da Allah ya yi azaba da jirkitan mata, In an kama ɗan luwaɗi yana da cewa ƙone shi, ko ya ƙone shi. Ka san wani laifi a duniya wanda Allah ya ce in ka sha ƙone ka? Babu. Saboda haka azaba da wuta ita ce mafi tsananin abin azabar da ke yiwuwa. Shi yasa ko a lahira ita Allah ya tanadi ga makiyansa. To amma waɗannan saboda tsabar sharri sai suka ce uqtuluhu aw harriquhu, ku kashe Ibrahim kai kuma ƙone shi da wuta. Don haka sai wannan ra'ayin na biyu ya samu rinjaye. Nan take kuwa aka tara itatuwa, aka hura wuta, sai da ya kai ma wutar ta yi zafin da ba su iya kusantar ta. To ya za a yi ku tura Annabi Ibrahim? Nan ne fa ana shawara sai shaidan ya zo ya halin nasa. Yau shigar dattijo da sandarsa da rawaninsa. Ya ce ai bindo za ku yi, suka ce mi bindo? Sai gwada musu, ce ga yadda za ku yi. To nan ne haɗa minjanik, wani bindo wanda in aka da itatuwa za a kafa shi, sai a sa damko, sai a ja. Don aka sa mutum aka in aka ja ana harba sai iska ya ɗauke shi, sai ya harba shi sai cikin wutar. Haka suka yi wa kakan annabawa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ya ce fa anjahu Allah minan nar. Sai Allah ya kuɓutar da shi daga wuta. Gashi cikin wutar, kaga Allah na da hanyoyi dubu na tsirar da shi. Da Allah ya so sai a yi na Annabi Isa, ko da za su zo an ɗauke shi zuwa sama, ko a yi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito gidansa ya watsa musu ƙasa ya wuce suna bacci ba su ko sani. Da Allah ya so su sai ya halaka su ɗin. Da Allah ya so ana gama hasa wutar sai ya saukar da ruwan sama duk ya kashe su. Babu irin hanyoyin da Allah bai da su. Amma sai Allah ta'ala ya zaɓi hanya guda, ita ce a jefa shin ko da za su zo su tarar da shi zaune ya yi ta mace laina istighfari. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Muka ce yake wuta, ki karɓi umarni, kuni bardan, ki zamo sanyi. Malamai suka ce da Allah ya tsaya nan da ta koma kamar freezer, kaga shi kuma zai sha wahala ko? Sai ka ce wa salaman, irin na AC mai aminci wanda bai kankare jiki, ala Ibrahim, ki zamo haka nan ga Ibrahim. Zaka Allah ta'ala ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. A cikin wannan mu'jiza ta tsiratar da Annabi Ibrahim daga wuta bayan ya fada cikinta, laayatin, akwai ayoyi. Kun ga a ci ajiya mun karanta maganar safina ko fa anjaynahu ashab safinati allati inna fi dhalika la'ayatan, aya guda, nan kuma ayatin. Me yasa? Saboda safina wanda suka ganta ne kansu suka ga ayar. Sannan kuma aiki guda ne Annabi Ibrahim yayi. Amma wannan ajahu Allah minan nar to fihi ayat, saboda akwai fuskoki da yawa na ɗaukar izina a ciki. Amma wancan sai Allah ce lil alamin, duk talikai kowa kowa yana da abin lura ga jirgin Annabi Nuhu. Amma na ce liqaumin yu'minun, ga masu imani. Saboda kaga kenan matsala ce ta yarda, matsala ce ta imani da sakankancewa cewa Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne ya canza abin da ya an ka saba da shi. Ga al'ada in an ka sa hannunka cikin wuta ko ne ka zai, to bale an tsunduma ka ciki gaba ɗaya. Abinda ake jira bayan wuta ta kwanta a zo a tarar da yanar ke sai an karkare wurin, sai a share a wuce wurin. Sai aka zo aka tarar da duk da aka yi fa kusa aka yi fa kumba, duk da kumbar jikinsa ba ta tafi da wuta ba, yana cikin aminci da kwanciyar hankali. Don Allah inda ɗan adam mai hankali ne wannan bai isa kowa ya musulunta ba a lokacin da ya faru. Wa qala inna mattakhadhtum min dunillahi awthana. Allah ya ce sai Annabi Ibrahim ya kare musu wazi bayan ya fito daga wuta kuma ya ce inna mattakhadhtum min dunillahi awthana, ku fa waɗannan abubuwan da kuka riƙa kuna bauta kuma bayan Allah gumaka ne kawai, kuma ku riƙe su ne mawaddata bainakum fil hayatid dunya, saboda soyayyar tsakaninku, mujamala ce kuke ma junanku. Ma'ana ba wanda yake jin wannan gunkin da yake bauta yana saukar da ruwan sama, babu mai jin wani.
Yasa su ma in sun tashi ba da hujja sai suke ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. So muke su kusantar da mu ga Allah, ashe sun yarda da akwai Allah. Don haka yanzu ka ɗauka mutanen Annabi Musa, mutanen Fir'auna. Da Fir'auna ya ce ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Saboda Allah a kwalin su a zukatansu sun yarda Fir'auna ubangijin su ne. To me yasa suka bi shi? Mujamala. Da yawa wanda ke zuwa wuta saboda mujamala, saboda ɗaran wani, ko dai bai son a ce ya bar tafarkin iyayensu, ko bai son a ce ya bar al'adar garinsu, ko bai son mutane anguwarsa su ga laifinsa, ko kuma 'yan yankinsu, ko 'yan ƙabilarsu, ko 'yan mazhabarsu, ko 'yan ƙungiyarsu, ko 'yan fatinsu, ko 'yan club ɗinsu, ko 'yan classmates ɗinsu, ko da yawan da ke shiga wuta saboda me? Saboda yana so ya daɗa ɗaran wani. Cir da daɗa ɗaran wani wanda zai kai ka jahannama. Allah ya ce fil hayatid dunya, wannan dunnan duniya ne, wa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd. Ranar alkiyama kowa zai butulce bari, kowa zai ce bai san wani ba. Duk wanda ka san a nan duniya kuna barna tare ko yana dora ka akan barna, a lahira wallahi baran baran za ku yi da shi. Wa yal'anu ba'dukum ba'd, kuma sashen ku su la'anci sashi. In Allah ta'ala yake cewa al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'd aduwwun illa al-muttaqin, illa al-muttaqun. Hum duk wani masoyi da masoyi a lahira baran baran su yin ba masu takawa ba. Masu haɗuwa wurin tafsiri, masu haɗuwa wurin har da Qur'ani, masu haɗuwa wurin wa'azi, masu haɗuwa wurin sadaka, masu haɗuwa wurin kwamitin ayyukan alheri, wannan kan masoya ne ranar alkiyama. Amma sauran masoya kowa ba wani baya yake. Allah ya ce wa ma'awakumun nar, kuma makomar ku wuta ce, wa ma lakum min nasirin, ba ku da mataimaka, ba wanda zai taimake ku. Saboda haka ku tsaya ku bi Allah, shine maslaha a gare na. Fa amana lahu Lut.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Fa amana lahu Lut, sai annabi Lut ya ba da gaskiya ga Annabi Ibrahim. Ga zahiri a lokacin da Lut ya yi imani da Ibrahim shi bai riga ya zama annabi ba, amma daga baya sai aka bashi annabta. Kun ga kenan Annabi Ibrahim yana da wani abokin tafiya annabi wanda aka bawa manzanci a lokacin shine Lut, duk da yake ba gari guda suke ba, amma an ce ɗan ɗan uwan ɗan baffansa ne, ɗan wa da ɗan ƙane su. Wa qala inni muhajirun ila rabbi. Sannan Ibrahim ya ce ni mai shirin yin hijira ne zuwa ga Ubangiji na. Muhajir. Na daɗe ina mamakin nisa yake cewa hajara, tunda asalin kalmar sulafiya ce hajara. Sai da wani malami yana sharhi bambancin hajara da hajara. In ka ce hajara almakana, ya ƙaurace mauri, ma'ana cikin jin daɗin ransa ya kwashi kayan sai tafiyarsa. Kama a kawo ka NYSC Sokoto sai ka ji zafi yayi yawa, kawai sai ka nemi change of abin nan, me ake ce shi abin nan, posting ko relocation ko, sai ka nemi redeployment ko? Redeployment. Kawai sai ka tashi ka koma Jos Plateau inda da sanyi. Kaga hajarta kenan, sai mu ce hajartal makan, ka kaurace mu. To amma inda ƙarfi da yaji aka kore ka, ka zan muhajir.
Saboda me? Saboda yanzu ba kai ɗaya da decision na barin garin ba. Ingiza kanka akwai wasu, kaga ya zama babin mufa'ala kenan. In an ce darabahu ya buge shi, amma darabahu sun bugi juna. Qatalahu ya kashe shi, qatalahu sun yaƙi juna. Kaga aka ce muhajir, ma'ana an tilasta ne ya zama dole in hijira. Don haka Annabi Ibrahim ya tashi daga Iraki ya koma Sham da umarnin Allah. Shi yasa ya ce ila rabbi, ai bi amri rabbi, Ubangiji na shi umarce ni in hijira. Innahu huwal azizul Hakim. Domin shi Allah hakika buwayayye ne kuma gwani ne. Don haka duk inda naje Allah shine majibinci. Annabi Ibrahim ya gamu da abubuwa iri-iri a rayuwarsa. Wannan jefa shi wuta da aka yi a Iraki ne. Daga baya ya koma Sham, ya shiga Masar, ya samu kuyanga, ta yi masa haihuwa a Sham. Kishi ya shiga tsakaninta da uwar gida. Allah ya ce da ita da ɗan ya ɗauko su ya zo Makka ya aje su ya sake komawa. Allah ya umarce shi ya sake dawa ya duba su. Allah ya umarce shi ya sake dawa ya gina Ka'aba. Annabi Ibrahim ya gaba da jarabawoyi iri-iri da Ubangiji. Shi yasa Allah ta'ala ce wa Ibrahim alladhi waffa. Ibrahim wanda ya ci jarabawa. Shi 400 ya ci a JAMB. Ba 400 marks ba ne, babu wani 399, 400. Da aka 4 points gare shi full, babu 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 saura. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. He perfected it. Complete. Da haka ba wai 99.9 ba, a'a, 100% ya ci jarrabawa. Kai ga yamin duk duniya wa kake iya ganin zai yi mafarkin yana yanka yaronsa kuma ya yarda umarnin Allah ne? Allah na da iko ya ce tashi ka yanka shi, bai ce ba. Kuma ya dawo yaron da ya ɗauko wuƙa bil haƙƙi zai yankawa. In ba Ibrahim ba ka iya haka. To dubi, yana ɗan shekara 80 aka ce ya kaciya, kuma ya yi ma kansa, ya ɗauko gatari. La ilaha illallah. Wa ikhtasala bil qaddum, in ji manzo Allah. Da gatari yawa kansa kaciya yana ɗan shekara 80, ya ci jarrabawa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi da hijira zuwa Sham. To dalilin ya karɓa wannan, Allah ce wa habna lahu Ishaq wa Yaqub, muka bashi Ishaq. Amma sai Allah ce wa wahabna, hiba. Me yasa aka ce hiba? Duk inda Allah ya kawo tarihin Isma'il bai ce wahabna ba, ba a ce mishi kyauta ba. Amma Ishaq da Yaqub sai ana ta cewa wahabna wahabna. Wani wuri ma Allah ta'ala ce wa Ishaqa wa Yaquba nafilatan wa kullan ja'alna salihin. Mustafa, ya ayar take? Suratul Mu'minun. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafilatan. Suratul Anbiya ne ko Mu'minun? Anbiya ne. Nafilatan, ƙari. Me yasa? Saboda ya kai munzalin da in shi yana iya haifuwa, matarsa ba ta iya haifuwa. Shekarunta 86. Ka taɓa ganin yar 86 ta yi ciki? To don haka da Allah ya ba ta ciki, nafila ke ƙari. To akan karɓa kiran Allah ya wannan hijira, sai Allah ta'ala ya bashi Yaqub, Ishaq wa Yaqub, Ishaq da Yaqub. Allah ta'ala ce abin nan waja'alna fi dhurriyyati an-nubuwata wal kitab. Sai muka sanya annabta da littattafan da ake saukarwa duk a zuri'ansa ne. Kaga a Taura ta Annabi Musa, Annabi Musa jikan Ibrahim. Linjila ta Annabi Isa, Annabi Isa jikan Ibrahim. Zabura ta Annabi Dawud, Annabi Dawud jika Annabi Ibrahim. Alqur'ani shakundum da aka sauka ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Muhammad jika Annabi Ibrahim. So tun daga Annabi Ibrahim da ɗan babban Lut ba a sake wata annabta ba sai gidansa. Da farko aka bashi Ismail, annabi ne. Aka bashi Ishaq, annabi ne. Ishaq ya haifi Yaqub, annabi ne. Yaqub ya haifi Yusuf, annabi ne.
Ɗan uwan Yusuf 11, mafi rinjayen zance annabawa ne. Daga nan aka rinka sata annabawa a gidan Ibrahim, da su Lutu ɗin nan, da su Yahaya, da su Zakariya, da su Musa, da su Isa, da su Harun, duk annabawan da suka zo duk zuri'an Annabi Yaqub ne. To sai daga ƙarshe sai aka koma gidan Isma'il aka ɗauko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zaka waje Allah fi zurriyyatihi nubuwata wal kitab. Allah ya ce da Qur'an da littafai da annabta duk a gidansa muka sanya su. Wa atainahu ajrahu fid dunya. Duniya. Subhanallah. Ashe da ya ci jarrabawa ba ce masa ɗaya aka yi ka jira alkiyama ba, a nan duniya aka fara bashi kyauta. To menene Allah Ibrahim? Tunda ya riga ya ambaci cewa an sanya annabta da saukar da littafai a gidansa, to wani irin abu ne aka bashi wanda sakamako ne na cin jarabawa a duniya? Shine Allah ya ɗaukaka ambatonsa. Wa atainahu ajrahu fid dunya. In kuka lura a da ko garin su ba a san shi ba. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Wani saurayi ne muka ji yana faɗin wai ana ce mashi Ibrahim. Kun ga ba sanannen mutum ba ne a lokaci. Amma sai ga Ibrahim da addu'ar da yayi, waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Sai ga Ibrahim, duk musulmin duniya suna kiran kansu da sunan Ibrahim. Kiristoci suna kiran Ibrahim, Yahudawa suna kiran Ibrahim, Sabiyawa suna kiran Ibrahim. Ba wani mai bautar Allah face yana son Annabi Ibrahim, face yana girmama, yana darajanta Annabi Ibrahim. Kaga kenan ashe ɗaukakar da Allah ya bashi a duniya ita ce sakayyar da aka bashi. Waj'alna lil muttaqina imama. Ba laifi ba ne kai sha'awar shugabanci amma na addini, na mutanen kirki. Ba laifi ba ne ka roƙi Allah ya ɗaukaka ambatonka amma da alkhairi. Da waɗanda sunansu ya yi fice amma da sharri. Kuna jin ana maganan wata kyauta ta duniya, sai ku ji an ce ya ci kyautar, me ake kiranta? Nobel. Kaga da faɗi duk kowa yake Nobel. Nobel yanzu duk duniya ta ji shi. A da mugun mutum ne, ba abin da ya shahara da shi sai riba. Ya tarwatsa kamfuna, ya halaka su, mutane ɗaiɗaiku ya bautar da su. Wata rana kwatsam sai yayansa ya accident, sai wata jarida a ƙasar Turai sai ta ɗauki labarin accident ɗin a juye, tsammanin shi ne, sai aka ba da tarihinsa, ba abu guda na alheri da aka faɗi game da shi, ba shi ne ya mutu ba. Da ya karanta jarida sai hankalin sai tashi, ya ce to yanzu kenan da ni ne na mutu abin da zai faru kenan? Sai ce to ina shirin juyawa, wallahi sai an faɗe ni da alheri. To nan ne ya ƙago wata ƙungiya ta ayyukan alheri, wadda wannan ƙungiyar ita ce ta fara bayar da kyautar Nobel, wadda sai mutum ya shahara a wani fanni na adabi ko wani ilimi ko wani aiki na basira da tunani a duniya, sannan a zaƙulo shi a ɗauki maƙudan kuɗaɗe a bashi. Yanzu da an ce Nobel, kaga kyautar Nobel za a faɗi. Saboda ni, saboda yanzu da aikinsa na ƙwarai wanda duniya ta sani da shi ake faɗansa, ba wancan mugun aiki. Kace lokaci ya ni kuma sai na ga kamar lokacin da ya yawwa. Allah ce wa atainahu ajrahu fid dunya. A nan duniya mun bashi ladarsa, an ɗaukaka sunansa, sannan an bashi zuriya ta ƙwarai. Annabi 14 aƙalla, manzo 14 aƙalla aka yi gidan Annabi Ibrahim. Akwai ɗaukakar da zauce wannan? To kaga zuri'a ta ƙwarai. Sannan ba a taɓa bauta ma Allah ba bayan Annabi Ibrahim face sai lada ta je gidan Ibrahim. Kaga duka wannan ladarsa ce a duniya. Sai Allah ce wa innahu fil akhirati lamina salihin. Kuma shi haƙiƙa yana cikin mutanen ƙwarai a lahira. Kun ga a nan Allah ta'ala yana so ya wanke shi daga abubuwan da suke damunsa. Domin a lahira in mun je neman ceto wurin Ibrahim zai ce a wallahi ba ni iyawa. Saboda ni ya ce ni sau uku ina ƙarya. Matata na ce mata ‘yar uwata, na ce bal fa'alahu kabiruhum hadha, na ce inni saqim. Kuma duk wannan abubuwa yayin su ne don kariyar addinin Allah da kariyar mutuncin iyalinsa, amma kuma yana jin tsoron su. Zaka sai Allah ta'ala ya wanke shi, ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihin.
A lahira cikin mutanen kirki yake. Zaka babu abin da yafi mutum ya tashi cikin mutanen kirki. To kuma Allah ya ba mu ofa. Mun karanta jiya, walladina amanu wa amilus salihat lanudkhilannahum fi salihin. To haka godabe ne babba, kai imani, ka kyautata aqida, kai ayyuka na ƙwarai, ayyukan lada, ka tsarkake zuciya, Allah zai tada kai a cikin mutanen ƙwarai. Ya Allah, ka samu cikin mutanen kirki, ka samu cikin mutanen ƙwarai, ka samu cikin salihai, ka tada mu cikin muminai, ka samu gama da duniya lafiya. Ubangiji, ka saukar muna da aminci. Ya Allah, ka ba mu ruwan sama masu albarka. Ya Allah, ka saukar da ruwan sama a birnin Sokoto da kewayenta. Ubangiji, ka saukar da ni'ima da ruwan sama a Najeriya. Ya Allah, ka ba mu damuna mai kyau mai albarka. Ya Allah, ka karkata zukatan shugabanninmu zuwa ga tausayinmu. Allah, duk hanyar da za ta kawo mana sauƙi ga rayuwarmu, Allah ka ba su ikon su yi ta. Ya Allah, duk abin da ke mana barazana, Ubangiji ka taimaki jami'an tsaronmu da shugabanninmu ka karfafe su kai ƙarshen. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ku yi haƙuri ku saurara, sai maganan tallafi na marayu. Mun yi sanarwa jiya cewa yau za mu fara karɓar tallafin marayu. Don haka waɗanda suka zo da shi a saurara mu karɓa tukuna. Sannan akwai wanda suka zo da tufafi? Akwai tufafi da aka kawo? Shadda, yadi, atamfa. Masu fita kuna hana mutane su yi alheri ne, ku dawo ku zauna. In ka fita wani ya gani shi ma ya fita, to kaga ka hana a zauna. Waye rubuta tambayoyin wa? Kaga ka hana a zauna. Waye rubuta tambayoyin wa? Kaga ka hana a zauna. Waye rubuta tambayoyin wa? Kaga ka hana a zauna.